Soyayya ce ta sa na yi bege, soyayya ce ku bar yin waige, ba naira ba, ba dola ba, ba euro ba, ba pounds ba, ba dan mulki ba, ba dan sarauta ba, ba dan nasaba ba, ko shuhura ba, ba dan izza ba, ba dan fariya ba, ba dan duniya ba, da abin duniya ba. Sunana Zaki Ɗan Yaya, kamar yadda kuka sani, mai yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haifaffen jihar Borno, garin Maiduguri, a ƙaramar hukumar Jere, unguwar Gomari Kwastin Side Pocket. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san da abin da aka ce Allah ya karɓa ko abu ya ɗaukaka, yawanci ana samun irin wannan ƙalubalen. An yi ta posting cewa na rasu, ana samun RIP. So gaskiya abin ya tashi hankalin mutane, masoyana, makusanta da kuma 'yan uwana da abokai gaba ɗaya. Saboda ba zan manta ba, an kikkira ni ana mun tambayoyi akan hakan, bayan kuma ni ne aka yi posting cewa na rasu, amma ana kira na ana sake tambaya ta ya gaskiyar lamarin yake. An kira 'yan uwana sosai da abokaina da yawa, ba su ji daɗin wannan al'amarin ba. Ni ma haka na yi ta gani ana sawa. Yawanci wasu hotuna na aka samu da bidiyoyi na Saudiya, umara da na je last zuwa na, da wannan aka yi amfani aka yi ta sa rest in peace. To ina ganin kawai ya yi amfani da haka ne saboda ka san yanzu ana samun haka, wani sai ya amfani da fake news saboda ya samu engagement, followers ɗin shi su karu da sauran abubuwa makamantan haka. Ban dai ji daɗi ba gaskiya, saboda ya sa mutane sun ji ba daɗi, amma mutuwa tana kan kowa. Wannan ba komai ba ne a gurina, sai dai mu ce in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Eh, gaskiya ne. AI a gurinmu mutanen arewa, ko kuma in ce gaba ɗaya ma duk wanda yake harkar social media, ci gaba ne ta wani gurin, akwai kuma naƙasu. Saboda yawanci yanzu in ka duba, mu je ma kan ba ma waƙa ba tukunna, mu je kan masu artwork design, an kashe musu kasuwa. Misali masu buga katin aure da kuma artwork na videos na yabo ko kuma fina-finai da sauransu, yawanci yanzu sawa kawai ake AI yayi. Da ka sa 'yan minti 1, minti 2, shikenan sai yi maka. To kaga a nan gurin ba za a kira shi da ci gaba saboda an toshe musu harkar neman abincinsu. Mu kuma ta gurinmu masu yin yabo, inda abin yake mana illa shine kalmomin yabo kalmomi ne tsaftatattu da ake amfani da su wajen yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma AI, ka tambayi duk mai amfani da shi, AI ba ta da ko ba shi da, AI ba shi da Hausa. So abu ne, misali ka ce ɗan arziki, to in AI ya zo sai ce dan arziki. So kaga kalmomin yabo abu ɗaya ne za ka yi amfani da shi, kalma guda ɗaya za ta iya canza ma ma'ana. To a nan gurin naƙasu ne mu a wajenmu. Sannan kamar ni na kai, akwai matakin da ake kaiwa a YouTube a karɓi award na silver button ko kuma gold. Idan ka samu subscribers kamar 100,000 a YouTube, ana iya ba da wannan award ɗin. To na kai wannan matakin, amma kuma har yau YouTube ba ta bani wannan award ɗin ba. Da muka yi bincike sai aka ce ana samun copyright ne na waƙoƙina. Kasidun da nake ana ɗauka ana juya su ta AI, sannan kuma wasu suna ɗauka su sa a pages ɗinsu, wasu suna ɗauka suna sa a pages ɗinsu ba tare da ƙa'ida ba. To hakan yana ba mu matsala sosai. So samu gaskiya a daina shi, saboda ko ba komai a ce mai yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda wasu suke mana kallon baya a cikin lamarin media, a ce mun karɓi award daga YouTube, abin alfahari ne a wajenmu. Amma kun ga an hana ni, ni yanzu babu dama, ba zan iya karɓa ba, saboda sai ka kai subscribers 100,000 ake ba da, ni kuma na kai 100,000 da wajen 30, har yanzu ban karɓa ba.
Eh, featuring da nake yawan yi gaskiya ni a zuciyata, kamar alhamdulillah Allah ya kai ni wani mataki wanda ina ganin Allah ya sa wasu da yawa sun san da ni. To me zan yi wa 'yan uwana waɗanda su suna fafutukan ya za a yi su shigo su nuna fasaharsu a cikin yabon Manzon Allah? Shi yasa ban yi sababbin ƙasidu ba a lokuta masu tsawo, nake featuring mutane saboda in kawo wasu su ma kan tebul ya zama ana damawa da su. Shi yasa nake yawan yin featuring a yanzu, amma sabbin ƙasidu suna nan zuwa insha Allah nan ba da daɗewa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, akwai dalilai da yawa. Kusan da ni ma na yi ayyuka na studio. To duk wanda yake aikin studio ba a raba shi da irin waƙe-waƙe ko na soyayya ko na siyasa ko na biki da sauransu. To na yi su nima a baya, amma da na zo na gama tunanin Annabi nake yabo, sai na ji kawai ai kawai a dakata da kowane irin yabo, duk wani irin waƙa kawai na daina shi, na tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba na iya yin wasu waƙoƙi in ba yabo ba yanzu gaskiya. Eh, haka ne, akwai Bakandamiya, amma tana nan zuwa a cikin sababbi da zan sake insha Allahu, kasidu guda 8.
Ba za a iya dan bayyana mana kaɗan?
A ba komai, za a ji shi insha Allahu idan ya fito. Masoyana, ina godiya gare ku gaba ɗaya. Masoyana masoya Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba wai masoyana ne na karan kaina ba. Saboda idan yau na sauka akan abin da suka sanni na soyayyar Annabi, za su rabu da ni. To masoya Annabi ne. Allah ya ƙara muku kusanci da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.